Mafi yawan Amurkawa ba su da labarin yadda a wani gari wata gobara ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tun daga shekarar 1962, ana kuma sa ran za ta ci gaba da ci har nan da shekaru 250 masu zuwa ba tare da tsagaitawa ba. Wannan gari shine Centralia, inda ake haƙar makamashin coal a yankin Pennsylvania na ƙasar ta Amurka. Yankin ya kasance mai daɗin zama kafin shekarar 1962. Gobarar dai ta fara ci ne daga wani tulin shara a wani ɓangare da ba a komai cikinsa, daga bisani kuma ta gagari kundila. Rijiyoyin haƙar coal ɗin dai na da matuƙar kusanci da juna, wadda ya jawo saurin bazuwar gobarar ta ƙarƙashin ƙasa har ma ta mamaye shi baki ɗaya da faɗin murabba'in eka 400. A yayin da wuta ke ci a ƙarƙashin ƙasa da ruruwa sanadiyyar makamashin coal, tilas ta yi wahalar kashewa tare da tilasta mazauna garin tserewa daga muhallansu. A shekara ta 1984, gwamnatin Amurka ta kashe kimanin dala biliyan 42 domin sauyawa al'ummar yankin matsugunni, inda da yawa daga cikinsu suka amince yayin da wasu tsirari suka taurare suka ƙi barin yankin. A halin yanzu dai wannan gari na Centralia ya zama kufai kuma mai cike da ban tsoro, inda za ka ga mafi yawan tituna a tsatsage sakamakon gobarar. Kawo yanzu kuma gobarar na nan tana ci gaba da ci babu ƙaƙƙautawa, yayin da kuma ake hasashen za ta ci gaba har shekaru sama da 200 masu zuwa.